Masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shi ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Haka kuma kuna iya kallon shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa akan shafukanmu na Facebook da kuma Twitter, har ma da shafinmu na YouTube. Sannan kuma a halin yanzu ma ana iya kallon mu kai tsaye a yayin da muke gudanar da waɗannan shirye-shirye a wato kan kafar intanet ɗin a ko'ina kuke a faɗin duniya. Kamar yadda aka sani, wannan shiri na Tattaunawa shi ne da kan gayyato fitattun mutane daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, tsaro, kasuwanci da sarakuna, har ma da mata da matasa, domin tattaunawa akan batutuwa daban-daban da za su iya iza wato harsashin cigaban ƙasar mu da ita Najeriya a kullum, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake gabatarwa. To, kamar kullum a yau a cikin wannan zaure namu mun karɓi bakuncin a matashiyar 'yar siyasa kuma 'yar gwagwarmaya, wato Hajiya Asma Bashir Ɗanladi, wacce ita ce shugabar a wata cibiya ko ƙungiya ce ta North East Strategic Movement for Tinubu and Kashim Shettima, sannan kuma ɗaya ce daga cikin wato mambobin kwamitin yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa a jam'iyya mai ci ta APC na 2023. Sannan har ila yau kuma tana daga cikin kwamitin yaƙin neman zaɓe na Gwamna Zulum a wato wa'adi na biyu na gwamnan jihar Borno a dai wannan shekara ta 2023. To, Hajiya Asma, barka da shigowa cikin shirin.
Barka dai.
To, madalla. To, kin taɓo abubuwa daban-daban a gwagwarmayar da kika yi, amma bari mu fara da ita wannan cibiya taki ta North East Strategic Movement for Tinubu and Shettima. Yaushe kika kirkiro wannan tafiya, kuma menene manufofinta?
Madalla. A'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Na gode da wannan dama da kuka bani na gabatar da kaina. Na gode sosai.
To, muna godiya mu ma da amsa goron gayyata da aka yi.
So, North East Strategic Movement na soma shi ne a shekara na 2022 a watan July.
To, na.
Kuma abin da ya pushing ina na buɗe wannan movement ɗin ba komai ba ne, tunani ne. Kuma wannan tunanin abu ne da kullum muke cikinta. As mace kuma 'yar arewa kuma a humanitarian.
Haka ne.
Kullum muna samun ƙorafe-ƙorafe a jihohinmu, anguwanninmu da kuma ƙasanmu. Muna son abubuwa su canja. Muna so mu ga mata sun samu ci gaba a fanni daban-daban. Muna so mu ga matasanmu, abubuwan da yake damunsu, mu as iyaye, as kuma ƙannanku maza, muna so mu ga mu ma mun samu wani ɓangare da ya shafi mu ne za mu iya steering wannan abin. To, sai na ga duk yadda muka yi ƙoƙari, ba za a samu wannan muryar namu ya fito yadda muke so ba, duk ƙoƙarin da muka yi. To, sai mu na ga a'a, siyasan nan fa abu ne da za ki iya yi, tunda already kina da wannan capacity. In me capacity? I'm a humanitarian. Ina shige-shigen taro, muna tallafi, kuma duk wani abu na jama'a ina shigan shi. So a take sai na yi making mind ina
cewa ya kamata ke buɗe ƙungiya.
Ya kamata in buɗe ƙungiya, kuma musamman na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima.
To, da kika ambaci wato cewa mace za ta iya, akwai ƙalubale da yawa, musamman matanmu na arewacin Najeriya. Yaya ake kamar a da yadda ake kallon mata a cikin siyasa, yanzu kuna ƙoƙarin ganin kun canza wannan hoton, yanzu an fara ganin cewa ai a siyasa abu ne da ya kamata mata su riƙa shiga ciki?
Na gode da tambayan nan, don da farko ma Ƙalubalen da na yi facing kenan.
Eh, na'am.
Saboda shi siyasa an sa mishi wannan fuskan rashin dacewa, kuma maza sun riga sun yi dominating field ɗin.
Eh, cewa sai maza kawai. To, sun mamaye harkar gaba ɗaya.
Yawwa. Kuma uwa uba, ni mace ce daga arewa, wanda ni ma na tashi cikin wannan culture ɗin na cewa mace bai kamata a jima muryanta ba.
Ta ba.
To ni kuma I'm a realist. Abu ne da abin da na riga na san shi nake gani, kuma na san in na yi kaza zan iya canja abu. To shi yasa sai na ajiye wannan problem in na in na shiga in mutane za su yi surutu, amma to me kuma mahimmancin shi?
Shigar, eh.
So dole na tara duk wani abu na ƙalubale da zai zo, na yadda zan tara. Saboda mace ita tana da wani irin power na idan ta sa abu a ranta za ta yi, to za ta fito ta nuna duk wani kallo da kuke min na rashin dacewa, to ni kuma ga inda na fuskanta.
Ranta, Dacewa,
Ba wai a baki ba ne, a aikatau ne abin.
Idan mace za ta iya kasuwanci, ta yi aiki ko ta yi karatu, kamar ba shi da bambanci kenan ta yi siyasa.
Haka. Ba shi da bambanci, ɗaukan niyya za ka yi. Don a ko'ina muna ma'amala da maza. Mazajen nan za su zama kamar 'yan uwanmu, wasu ba 'yan uwanmu ba, wasu kuma ogoginmu ne. So duk siyasa ba za a kauce ba.
Haka ne. Ba za dai a kaucewa hulɗar da maza eh.
So kai karan kanka, yadda ka ɗauki kanka, yadda ka ɗau niyan me kake so ka cimma burinka, to a nan ne za ka fuskanci abin da ka ɗau niyan kake so ka yi in.
To. To yanzu kamar za a ce a babin nasarori, za a iya cewa daga watan Yuli kika ce zuwa Julai ba?
July.
Eh, shine watan Yuli zuwa yanzu, za a iya cewa wannan tafiya ta samu karbuwa kuma ta cimma nasara.
Today. Haka. Haka. Alhamdulillah. Abun mamaki shine a cikin gajeren lokacin nan na yi abubuwan da ban mamaki kamar na yi shekaru ina yi. Me yasa? Saboda yadda na gaya maka, daga tunani ne na fara wani abu. To ni kuma muddin na yi tunanin abu, na yi niyya na ce zan yi, to ka tabbatar zan ɗauki action a kai, zan yi shi a aikatau. Daga ran da na yi tunani zan yi forming movement ɗin nan, a ranan na fara gina shi. Da kaɗan da kaɗan da kaɗan haka na dinga yi. Abin da zai ɗauki mutum shekara ɗaya ya yi, na yi shi a cikin wannan watannin. Na samu coordinators from all the six northern states: Yobe, Borno, Adamawa, Gombe, Taraba da Bauchi. Duk ina da coordinators from state to ward to polling units. Kuma muna da stakeholders da in abu ya tashi za su tsaya mana su ga mun cimma burinmu. Kuma yanzu haka maganar da nake maka, muna da grand patron wanda shine His Excellency Gwamnan Yobe, Mai Mala Buni.
Mai Mala Buni.
Eh, shine grand patron ɗinmu.
shine kamar uban wannan ƙungiya.
Yawwa, shine uban tafiyanmu. So kuma a koyaushe mu burinmu mu ga cewa mun bi bayan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da Kashim.
To akwai tambayoyi da yawa da za mu yi miki na kila a nan gaba akan abin da ma ya sa kike goyon bayan shi Tinubu, alhalin ga in an ce daga arewa maso gabas kika fito, ai akwai Atiku Abubakar wanda shi in ya ci ma shi shugaban kasa ne, amma Kashim Shettima mataimaki ne kawai. Amma kafin mu je kan waɗancan ɓangarori, ya kika ji da aka sanya ki a cikin kwamitin yaƙin neman zaɓe na shi Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima, wanda na tabbata akwai mata da yawa da ake ganin fiye da ma waɗansu kwamitocin yaƙin neman zaɓe da aka taɓa yi a baya?
Haka ne. Alhamdulillah, zan fara da cewa jam'iyyar APC na ci gaba ne. Progress ɗin nan da aka faɗa, da gaske haka ne. Duk abin da wasu 'yan jam'iyya za su faɗa, za mu toshe mu saboda mu mun san ci gaban da muke. A jam'iyyoyin Najeriya ba mu taɓa jam'iyyar da ta keɓe campaign council na mata ba. Musamman aka ba mu daman mu ma muna da campaign council, sai a APC.
Ɗaya kenan. Na biyu, na zo ni kuma, alhamdulillah, saboda ƙoƙarin da na yi, ɗan ƙoƙarin da na yi nawa na movement ɗin nan, ni ma aka zaɓe ni a ciki. Zaɓi na kuma ba don komai ba saboda na grassroot ne. Daga inda ka fito nan ne za a san ƙoƙarinka. Ba wai kawai nan Abuja kawai ba. A'a, inda ka fito, tushenka, nan ne ya kamata ka je a san kayi aiki a wajen.
Kuma an san kina yi din daga can?
An sani.
To ya ƙalubale a cikin wannan kwamiti na yaƙin neman zaɓe, tunda za a ce za a tafi wannan gari, za a je wannan mitin, za a je wannan abubuwan, ya kike fama da irin waɗannan rashin barci da sauransu?
To, yadda na gaya maka, as a humanitarian, abu ne da na riga na yi building wannan amo around me, ya zama kaman sabo ne. Ba wai kullum dama kana nan a zaune baka komai ba ne. In aka ce mutum humanitarian, dama yana abu selflessly ne. Abin da ka san za ka yi ne, ba wai kana neman ka samu reward a take ba ne. Kana cimma burinka, kana yi kuma kana samun kwanciyar hankali a ciki.
Ke ba a take kike son ki samu sakamako ba?
Ba a take nake so ba. Me yasa? Saboda idan kai shuka, ba a ranan zai fito ba. Za ka yi ta zuba mishi ruwa. In akwai lokacin da yake neman taki, ka zuba, ya samu ɗan rana. To duk abubuwan nan sai ka haɗa mishi tukunna, in ya tashi fitowa, to kai da kanka wani lokacin ba sai ka ba shi ruwa ba. To haka lamarin yake.
To akwai wasu fayafaye da ake gani naki na bidiyo a intanet da kafafen sada zumunta, yanda kike jawo hankali kina tallata waɗannan 'yan takara naki, amma a harshen Turanci. Me yasa ke da kika fito daga arewa ta gabas, inda watakila za a ce mutanen ƙasa, grassroots da kike magana sun ji ki, ko ki da Kanuri ko ki da Hausa, sai kika zaɓi Turanci? Me hikimar haka?
To, hikiman shine Turanci is a universal language. Yare ne da Gamamme, kuma yana karɓuwa ko ina.
Gamamme.
Duk da cewa ba al'adanmu ba ne. To amma ka ɗauko magana nan, shi ma muna da niyan mai haka in.
Da Hausa?
Da Hausan zami.
To kafin zaɓen nan?
Insha Allah muna da burin zami. Insha Allah.
To amma ba masu korafi, kamar misali tsofaffi? Dan a yadda nake ganin shafukan wannan movement din, zan ga har da tsofaffin mata a cikin karkara da kuke ta shiga. Su ba sa korafin cewa ba sa jin waɗannan sakonnin da kike yada?
Eh, to abin da ya sa sakonnin nan ya ƙunshi hotuna a ciki. Da hotuna, ko da mutum ba zai ji dalla-dalla abin da nake faɗi ba, zai dinga fahimta. Ana cewa da Turanci picture message. Mutum zai gane ga fa abin da take talla, ga abin da fa take so, ga kuma ci gaban da wa'annan take musu campaign din, ga abubuwan da suka yi. To shi yasa ba zai zama damuwa sosai ba. Amma duk da haka shi ma za mu yi da harshen Hausan.
To mu koma kuma kwamitin can na jihar Borno. Ke kina zaune a nan Abuja, ya aka yi hannunki ke kaiwa wajen taya shi Gwamna Zulum harkokin yaƙin neman zaɓe, har ma da wato Tinubu Shettima ɗin a wancan yanayin, ke kina nan?
Alhamdulillah, yadda na gaya maka da farko, in mutum zai yi siyasa ya fara daga grassroots. Sai ka fara daga gida tukunna. Nan bariki ne muka zo. So gidan nan shine da farko za a san ka, za a san me manufarka, kuma ka samu goyon baya daga wajen. Shi kanshi Excellency Governor Zulum, shi kanshi yana neman a mara mishi baya. To under movement ina akwai Women Progressive Strategic Movement suma. They are a subsidiary na North East Strategic Movement. To a haka ne aka gane e lalle wannan movement din ya ƙunshi gaba gida da kuma na waje.
To amma a cikin waɗancan sakonnin da kike nuna yadda shi gwamna, tsohon gwamnan jihar Borno Kashim Shettima ya sha fama da gwagwarmaya da Boko Haram har ya inganta tsaro a Maiduguri ko a jihar ma Borno, yanzu kin yaba da yadda shi Zulum ke ɗorawa, yana ɗorawa daidai da Kashim Shettiman ko ma watakila ya
Tabbas, an ce kyan ɗa ya gaji uban shi. To kuma shi Sanata Kashim da ya ɗauki wannan mukami ya bawa Excellency Zulum, ya san capacity shi, ya san abin da zai iya. Kuma a cikin shekaru 4 da ya yi nan, mu mun gani, ba wai an ce ba ne, mun gani kuma mun san nan gaba sai ya fi haka. Saboda ba yadda za a yi a waje da akwai tashin hankali, mutane suna cikin rudani, at the same time kaga kuma shugaba yana abubuwan ci gaba a wannan yankin, yana so kullum rayuwansu ya yi kyau, yana tackling insecurity, kuma yana so ya zama akwai development a yankin.
Akwai harkokin ci gaba.
So abu ne that is really challenging, amma kuma sai ka ga mutum yana tsaye kyam a kai yana yi, wanda in ka ce za ka gwada ba za ka iya ba.
To baya ga matsalar tsaro, yanzu za a iya cewa Maiduguri ko jihar Borno ke kin gamsu da batun Boko Haram da ISWAP?
Sosai kuwa, sosai kuwa. In kana so ma za mu iya shirya maka ka je ka zauna ko sati ɗaya Maiduguri, saboda da yawa in ka yi maganan zuwa Maiduguri har firgita suke.
In je Maiduguri? Sai mutane
Sai ka shiga tukunna za ka san lalle wannan lakanin da aka ce home of peace, lalle Maiduguri home of peace ne.
Ya dawo.
Amma jarrabta ne Allah ya kawo mana, kuma mutanen Maiduguri suna da resilience, suna da wannan ƙarfin zuciya, kuma suna da tawakali.
zuciya,
To shi yasa kaga duk da yadda aka yi a rusa wannan peace ɗin, har yanzu muna da wannan peace ɗin.
To Hajiya, bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu kalli waɗansu ɓangarori. Akwai ƙalubale da yawa daga nan sama ta ma shi kansa yadda za ku tallata Bola Ahmed Tinubu a arewacin Najeriya har ya karɓu fiye da Atiku Abubakar, ga kuma Rabiu Kwankwaso a gefe guda. Amma bari mu numfasa zuwa hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashiya 'yar siyasa kuma 'yar gwagwarmaya, Hajiya Asma Bashir Ɗanladi, wanda ta yi suna ƙwarai da gaske wajen tallata wannan tafiya ta Tinubu Kashim Shettima, kuma ita ce shugabar wannan cibiya ta North East Strategic Movement, sannan kuma ɗaya daga cikin mamba ta kwamitin yaƙin neman zaɓe na APC na shugaban ƙasa. To yanzu lokaci ne da za mu tafi zuwa hutun rabin lokaci, amma ba daɗewa za mu yi ba. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Wanda kuma kada ku sha'afa, kuna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda ni Umar Muhammad Gombe nake gabatarwa. Kuma kafin tafiya hutun na rabin lokaci, muna tare da 'yar siyasa kuma shugabar North East Strategic Movement ta wato goyon bayan Tinubu da kuma Shettima a 2023, kuma ɗaya daga cikin mambobin kwamitin yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, sannan kuma da ma har jihar Borno a wato na Gwamna Zulum, Hajiya Asma Bashir Ɗanladi. To Hajiya, barka da dawowa.
Barkanmu dai.
Yawa, to yanzu sai mu koma kan cancanta ɗin. Me yasa kike ganin cewa duk da dai Kashim Shettima daga jihar Borno ya fito, amma idan ana maganar shugaban ƙasa, ai ba a maganar mataimakin shugaban ƙasa? Me yasa kike da ƙwarin gwiwa cewa gara ku yi mataimakin shugaban ƙasa da ku yi shugaban ƙasa?
Madalla. To, Atiku ma ba zan ce ba ɗan arewa ba ne. Lalle ɗan arewa ne, amma yadda na gaya maka tun farko, akwai abubuwan da za ka yi la'akari tukunna kafin ka ce kana goyon bayan mutum. A zahiri sai ka ga abubuwan da mutum ya yi, ba wai ya faɗi ba, ba wai ya ce zai yi ba, wanda ya yi gashi duniya sun shaida.
To ai shi Atiku Abubakar ya yi mataimakin shugaban ƙasa har shekara 8, duk ba ku ga abubuwan da ya yi?
Mu ba mu gani ba. Mu wanda muka gani muka tabbatar mun gani in shi za mu bi. Kamar Sanata Kashim Shettima ya yi shekara 8 yana mulki a Borno. A lokacin da yake mulkin nan ana cikin hali na Boko Haram, wanda duk wanda ya san kaman gidanka ne ya kama da gobara, still kana so ka kashe wannan gobaran, kuma kana so mutanen cikin ka tabbatar ka kula da su.
Eh, ba su jikata ba.
Lafiyansu, duk wani abu da ya shafi mutuncinsu ka kare. To a haka Sanata Kashim Shettima ya yi gwagwarmaya a Borno. Banda wannan, ya yi abubuwan da ba za ka yi tsammani gwamna da yake cikin tashin hankali zai yi wannan ba. Makarantu, asibitoci, hanyoyi, kuma a koyaushe yana nan yana karɓan mutane da suka zama gajiyayyu a wannan yankin. So idan ka ce za ka bi mutum ne haka kurin saboda ko kwarjinin da yake da shi ko kuma wani abun duniya da yake da shi, ba a nan ba ne. Wanda yake da mutane a zuciyan shi, wanda zai iya salwantar da rayuwan shi don ya ga nashi sun yi surviving.
Shi zai iya salwantar da Ya shiga lunguna da saƙo a Borno wanda ba a yi zaton gwamna zai taka
Zai iya. Yayi da kafan shi, ba inda bai shiga ba. Karkara, ba wai cikin Maiduguri ba ma, saboda ita fitinan Boko Haram ba a cikin Maiduguri ya auku ba, a cikin karkara ne. To a nan ne wani lokacin har kwana suke yi a wajen. Salwantar da rayuwa kenan.
Shi ma Gwamna Zulum ɗin a wajensa ya gani.
Abin tare ake. Ni da kaina na shiga ƙananan jihohin nan, mun yi aiki da su lokacin shi Zulum yana commissioner resettlement, construction and rehabilitation. Ina aiki a Presidential Committee on North East Initiative. So saboda haka abu ne da na riga na gani a zahiri, ba wai labari na ji ba. To saboda haka wannan ne ya bani ƙarfin gwiwa na bi Sanata Kashim Shettima.
To ai kina tallata Tinubu a lokaci ɗaya har kina cewa ya yi abubuwa na ban mamaki a jihar Lagos lokacin da yake gwamna. Shin kin je Lagos ɗin ne, kin taba zama, ko labari kawai dai aka baki?
To, Lagos kuma shi ma abu ne da duk ɗan Najeriya da yake Najeriya ya san abin da Tinubu ya yi a jihar Lagos, musamman mata. Ya zaɓi mace as deputy governor, wanda ba gwamnan da ya yi wannan a lokacin. Duk wanda kuma yake kusa da shi sai da ya ga Ya zama wani abu wanda ba wai don in ya zama wani abu shi ya samu wannan reward ɗin ba, ya ce aini na, a'a, yana yi zai juya baya. Saboda haka mutum ne da yake ba da mahimmanci Ga mata.
ga mata.
Kuma mun gani akan matarsa.
To, me take?
Ta yi sanata sau biyu. Kuma ya nuna shi ba abin da yake so ya ga mace a Nigeria mun karu, ba wai wannan few numbers ɗin da muke da ba, zai ƙara, zai ɗora a kai. To don me yasa ba za mu bi su ba? Don me yasa?
To, akan ce wai mataimakin shugaban kasa kaman safiya taya ce, in ji waɗansu. Ban san kuya kuke kallon lamarin ba.
To, in ma spare tire ne, ni ina ga spare tire wani lokacin har ya fi original.
To, me yasa?
Me yasa? Saboda kana cikin tafiya da motanka, wannan original din zai iya samun matsala.
Zai iya fashe.
Idan baka da spare tire, babu inda zaka je. Spare tire nan a take zai maka amfani. Kuma wani lokacin sanin kana da spare tire nan zai daɗa sa ka ma ka yi gudu akan hanya.
Ah, to.
To shine.
To, kamar batun Muslim Muslim ɗin nan da ake ta yi.
Haka.
Shin kamar kuna fuskantar matsala? Dan aka ce Borno ai akwai hadda kamar kudancin Borno akwai waɗanda ba musulmai ba. Ya kuke fama da su a haka?
A gaskiya Muslim Muslim ticket, lokacin da muka fara gwagwarmayan siyasan nan ne abin surutun yayi yawa. Kuma a lokacin ma mun yi ƙoƙari mun yi creating awareness akan, look, Muslim Muslim ticket ba wai shine abin damuwanmu ba. Damuwanmu shine yaya za mu cimma burinmu na ƙasanmu ya ci gaba, ya bunƙasa, albarkatun da muke da shi Allah ya ba mu, mu ga mun yi amfani da shi mun ci gaba. Al'ada, addini, duk ba shi ba ne, duk Allah ne ya halicce mu. Muna duba competence, muna duba ƙarfin mutum, muna duba niyan mutum na yana kishin ƙasan shi, me yake so ya ga in ya bar kujera, me ƙasan ya zama ya canja. To shine maganan. Kuma alhamdulillahi yanzu batun Muslim Muslim ticket ina ga An wuce wajen, mun wuce wajen.
An wuce shi. To, a ɗaya ɓangaren kuma akwai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, duka waɗannan daga arewa. Na san kuna shiga lunguna da saƙo wajen tallata shi Bola Ahmed Tinubu. Za a iya cewa yanzu ke kina da ƙwarin gwiwa cewa zai iya kada Atiku da Kwankwaso duka a arewa har ku samu nasara?
Ai Tinubu, abin da zai hana Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da Kashim su ci zaɓen 2023 nan sai dai ikon Allah. Amma babu abin da zai hana su samu ticket.
To, amma da ƙuri'un mata da matasa kuke koko saboda kuɗi, yana da kuɗi watakila?
Ba kuɗi, in dai kuɗi ne ai Atiku ma yana da kuɗi. Ba kuɗi ba ne. Ƙwazo da ayyukan da suka yi aka gani aka yaba, tested and trusted. An yadda da su Kuma an gwada an ga abin da suka yi a nan ne.
An gwada su. Amma talakan ya yadda shi da yake ƙasa can?
Talaka ai shi a kullum
Saboda ana maganar APC ta jefa, ba na so in ɗauke ki zuwa can, ta jefa ƙasa cikin matsala, ana yunwa, ana tsadar rayuwa da sauransu.
Abin da nake so mutane su gane, musamman 'yan Najeriya, shine a koyaushe ni da kai da su, kowa akwai abin da Allah ya baka na ƙwazo, na ƙoƙari da kuma musamman kyakkyawan niyya. President Muhammadu Buhari ya yi daidai abin da zai iya. Ya ajiye. Ba wanda ya cancanta ya ci gaba da abubuwan da Buhari ya yi sai Tinubu, saboda yana da wannan cancantan. Zai iya, kuma yana da kishi.
Atiku cancanta kenan.
Ya fi Atiku, kuma ba don kuɗi ba ne. In aka ce don kuɗi ne, Tinubu ma na da kuɗi, Atiku ma na da kuɗi. Tinubu yana da wannan halin na cewa in na yi ba don in samu ba ne, ba don in mayar da abin da Na fitar ba ne. Na yi ne saboda in gyara, saboda kuma ni ina ga na fi kowa cancanta na yi haka in.
Amma ta yaya talaka zai yarda cewa ba kuɗi za su zo nema ba, jama'a za su zo bautawa?
Eh, shi talaka yadda za a yi shine da fari shi yanzu muke focusing a kai. Ba yadda za a yi ta surutu, yadda na gaya maka za mu yi ta faɗan abubuwa masu kyau daga safe har dare za a yi ta faɗa. Amma guda ɗaya inda za a tsaya a yi, to talaka ba wanda zai fi amfana da shi sai talaka. Aikatau.
Akwai waɗanda ke cewa sai lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gushe akan mulki 'yan Najeriya za su yi kewa kuma su ga irin ayyukan ƙoƙarin da kike magana cewa ya yi. Ke kin yadda da haka?
Eh, to zan yadda kuma ba zan yadda ba. Me yasa zan yadda? Akwai canji na rayuwa da ba yadda za mu yi, ni kai ko kowa ya canja. Rayuwan nan ba hannunmu yake ba. Allah shine mai kawo canji. Duk ƙoƙarinka akwai wani abu da Allah zai kawo canji ya canja, saboda za a yi gyara ne. Kuma sai ta ɓaci wani lokacin ta gyaru. Shi Buhari ya yi iyakacin nashi, kuma akwai wasu abubuwan da zai yi. Yanzu Tinubu in ya shigo, shi kuma za mu ga nashi ƙwazon zai fito ta wani fanni daban. Ba yadda za a ce shugabanni sun yi abu sun bi method iri ɗaya, kowa da yadda zai bi nashi. In dai na gyara ne, to ni akwai yadda zan binawa, kai ma akwai yadda za ka bi naka, amma duk za a zo a haɗu waje ɗaya ne. Na ci gaba ne, ci gaban ƙasanmu Najeriya.
To, wasu na cewa yawanci 'yan kwamitin nan na yaƙin neman zaɓe, kafin a sako su a ciki sai da aka kwaɗaita musu cewa za a ba su mukamai da sauransu idan aka yi nasara. Ke wani mukami aka ce za a baki?
To, da fari dai zan karyata wannan magana saboda ba gaskiya ba ne. Da gaskiya ne da na sani. E, kuma a koyaushe shi harkan siyasa akwai jita-jite. Idan ba mu tsaya mun tantance magana ba, wani lokacin za mu shiga cikin rudani, kuma za a dinga gaba, kuma za a dinga kallon juna ana zargin juna. A koyaushe akwai mutanen da suke son gutsiri tsoma. Daga sun ji magana za su haɗa nasu yadda zai ƙayatar a zargi mutum. To, wannan magana ba haka ba ne. Mu 'yan Najeriya ne, kuma a koyaushe muna so mu ga ƙasanmu ya ci gaba yadda sauran ƙasashe suke ci gaba. Mu ne kuma za mu canja wannan abin.
Ba lallai shugabanni ba.
Mu kanmu akwai abin da za mu yi mu canja. Shugaba shi zai shugabanci, amma kowa yana da abin da zai kawo na ci gaba.
Haka ne. Yanzu ke kina da buri nan gaba ki wata takara ta kujerar siyasa, ko dai ke kin fi gwammacewa ki riƙa mara baya ga waɗanda kika san in sun ci za su taimaki al'umma?
Eh, to yadda na ce maka, Allah ne mai kawo canji. Kuma zan iya ce maka eh, ni ina so na samu mukami ko kuma ina so in ci gaba da supporting, sai kuma in kasance cikin wani hali da Allah ne ya zaɓe ni yake so in zama a wani waje, which zan karɓa hannu bibbiyu.
To, idan muka kalli jihar Adamawa, makociyar ku ce ta Borno, akwai Sanata Aisha Binani wacce take takarar gwamna, kuma na tabbata kina da coordinator a can kamar yadda kika faɗa na wannan movement ne. Akwai wani yunkuri da kuke na taimaka mata ganin cewa idan ta samu wannan nasara za ta zama mace ta farko a tarihin Najeriya da ta zama gwamna?
Haka, taimako ɗaya ne da muke shine muna daɗa bunƙasa tallanta, kuma muna farin ciki a mace 'yar uwarmu. Mu kanmu ta ɗaga mu. Me yasa ta ɗaga mu? Saboda a zamanin nan da muke ciki.
Kafin ma ta zama gwamna?
Yes.
To.
Ai ina ga ba dan ta ci ba ne ma. Tana da wannan ƙwazon da har za ta tsaya ta kara da maza. To wannan ma ta yi masifan burge mu.
Kawai ya
Kuma mu kanmu da muka shigo cikin siyasan ta ƙara mana ƙarfi. Ƙarfi da ƙarfe ne ya haɗu. Eh.
To amma kuna hangen nasara, za ta iya samun nasara?
Insha Allahu za ta ci.
Saboda ga maza da kika ce ɗazu da bakin kin ce sun mamaye.
To Ai mazan kansu yanzu sun fara sarewa, saboda mace tana da wannan izzan da Allah Ubangiji ya halicce ta da, kuma in ta ce za ta yi abu, za ta yi. Sanata Binani dama mai ƙoƙari ce, mai san al'umma ne, kuma mai taimakawa.
Kuma tana Taimakawa, eh.
Yawwa, to saboda haka abubuwan da take ma wasu mazan ba sa yi. To me yasa ba za mu ce za ta ci ba? Duk abin da ya kamata ta samu ta cin, ta riga ta yi shi. So ba mu da wani kwakwanto a kanta.
Kina fata nan gaba a samu mace da za ta zama gwamna a jihar Borno?
Tun da Binani ta sa kai ta ce za ta zama gwamna a Adamawa, to wannan so mataɓi ne. Mun fara gani kenan. Insha Allah akwai ran da za a zo a ce ashe haka ma zai ta faruwa. Zai faru insha Allah.
Daga an buɗe watakila Adamawa, sauran jihohi kina da za su a yi ta karɓa.
Ta buɗe hanya. Ta buɗe hanya, saboda abu ni ina ga ba abin da ba zai iya faruwa ba, sai dai in ba mu fara ba. Dole za mu fara daga wani waje. In aka fara, to babu iyaka.
Ana zargin mata da ƙin zaɓen mata 'yan uwansu. Akwai misalai da yawa waɗanda za su iya sa ko masu kallon mu su yadda da haka. Amma wannan ra'ayi kina ganin za a iya canza mata a kansa? Me yasa ma matan su kullum suke son sai sun zaɓi maza a madadin su zaɓi mata 'yan uwansu?
To wannan a gafarce ni, zan ce maza suna da manaƙisa a ciki. Me yasa na faɗa haka? Saboda sun riga sun karanci matan. Kuma kullum ina gaya mata 'yan uwana, duk ran da mace ta samu matsayi ko ta samu ci gaba ko ta kai ga wani stage inda za ka yabe ta, to ka yaba. Saboda me yasa? Zai dawo kanka ne.
Ci gaban nata.
Ci gaban dukkanmu ne zai shafa. Saboda in mutum ɗaya aka ce ya samu abu, to ka kaddara wata ranfa ita ma za ta bar wajen, kuma wata macen za ta iya ɗaukan wannan wajen, amma sai da haɗin kai.
To ai matsalar Matsalar matan ne ake cewa ba su son mata 'yan uwansu su
Sai mun haɗa kai. Abin da ya sa ƙarancin ba ma occupying wannan spaces ɗin, muna da ƙarancin yawa mata kaɗan ne.
Ba ma ba kwa cike gurbin,
Amma duk lokacin da ya zama na nan can ko ina muna nan, za ka ga kowa yana ƙoƙari ya bi yadda Allah ya baka wannan talent ɗin, to ba za ka sa ido a na wata ba. Yanzu Binani ta yi senator, tana so ta zama gwamna. Ni na fito da ɗan movement ina supporting Asiwaju da Kashim. Ni ma potential ina yana nan, akwai abin da na san zan ƙara na ci gaban ƙasan nan, ba sai lalle na zama gwamna ba. To wa na tarewa hanya? Laifi ne mace in ta zo ta mara mun baya? Duk tare za mu yi tafiya. To amma dole ne sai muna zama muna gaya kanmu gaskiya, kuma muna cire ƙyashi a zuciyanmu. Saboda idan ba mu yi haka ba, maza kullum suna da daman da za su musguna mana, kuma ba za su ba mu wannan chance ɗin ba.
To kin yadda ciwon ya mace din na ya mace?
Na yadda.
Kuma matan a shirye suke su cika wannan buri?
Insha Allahu, dan ina ga abin da ya rage mana kenan. Kuma shi yasa ya zama kaman yayi wahala. Ana gane wannan matsalan, aka yi cimma burin, shikenan maza za su sha mamaki, saboda muna nan da yawa mata, kuma yanzu sun yi ilimi, suna da fasaha. Wata ma bata yi karatun ba, amma Allah ya bata wani irin talent ɗin da sai ka yi mamaki. Eh, to amma idan ba a haɗa ƙarfi da ƙarfe ba, ba za mu iya cimma burin nan ba.
To ana ta wata magana kuma na cewa ya kamata a ce an sauya fasalin shugabancin Najeriya, a maimakon koyaushe dattijo wanda ya gaji, har ma yanzu ko shi Bola Ahmad Tinubu ana magana bai da lafiya, ga tsufa, ko shi Atiku Abubakar ɗin.
Haka.
Kamar lokaci yayi da za a koma a riƙa zakulo matasa su riƙa shugabancin Najeriya. Ke me ra'ayinki akan?
Ra'ayina shine shi dattijo abu ne da muke buƙata a kowane ƙungiya, A kowane jiha, a kowane ƙasa.
Kowane mataki ma.
Saboda daraja ne da kuma ɗaukaka. Amma sanda suke wannan mulkin, ana so kuma matasa su zamana suma suna cikin wannan takun da ake yi. Kar ya zamana gaba ɗaya sai dattijai, a dinga mixing, saboda wani lokacin wani tunanin da babba zai yi, shi matashi ba zai yi ba. Akwai wani abin da za su iya gano mana.
Suna daga zaune ma.
Daga zaune, ba sai sun aikata ba, za su gano. Ai wisdom ne ai, kuma daga Allah ne. Saboda haka ba za mu ce kwata-kwata mun ki ba, a'a, a dinga yi dai ana Yawwa.
Haɗawa. Ana yabon Gwamna Zulum cewa ya fidda matasa, wato ya fidda musu kitse a wuta. Zai iya zama kamar zakaran gwajin dafi. Ke ma kin da har shi Mai Mala Bunin ma duka matasa ne.
Eh, sosai, saboda sun fara tun suna shekarunsu bai ɗara sosai ba. Kuma abin da nake so matasa ma su gane shine ba zai yi ka fara daga sama ba. Daga ƙasan nan, abin da kake gani a rainan nan, to shine zai kai ka ga babban mukami.
Haka ne.
Su sa haƙuri a zuciyansu, su sa kuma tawakali, kuma kullum ka duba me zan ƙari ƙasata, ba me zan samu ba. Kullum kar mu zamana masu ɗauka, mu zamana masu bayarwa. Eh.
To, a ɓangaren gyaran hali, misali ana maganar matasa ta fuskar shaye-shaye, har abin ya fantsama zuwa cikin mata da sauransu. A irin wannan gwagwarmayar da kike, kun sa wannan ajanda a gaba na rage yawan shaye-shaye a tsakanin mata?
Abin da yake faruwa shine wannan kamar in ce duk duniya ya buwayi duniya batun shaye-shaye, saboda shi yana zuwa da ta'addanci, kamar batun su Boko Haram ɗin nan, kidnapping, rashin aikin yi, yan unemployment. To shi Rashin ayyukan yi.
Rashin ayyukan yi.
Shi matashi Allah ya riga ya bashi wannan ƙarfin a zaƙa, yana so ya yi abu, kwakwalwan yana nan yana aiki. To muddin bai samu abin yi ba, duk abin da shedan ya kawo mishi Zai karɓa.
zai karɓa.
To shi yasa muke samun wannan problem ɗin yake addaban mu, batun shaye-shayen nan. To saboda haka abin daga ƙasa ne, sai mun gano hanyar da za mu samo masana'antu, mu samo ayyuka da matashi ko bai samu aikin ofishi ba zai iya tsayawa shi kanshi karan kanshi ya yi abin da zai samu taro da kwabo. Kuma shi yasa na ce matashi kar ya duba shi sama yake so, sai ya fara da ƙasa. Kar a raina sana'an nan, saboda sana'an nan ko kana aikin ofis zaka iya yin shi, zaka ciyar da iyalinka, kai kanka zaka yi abubuwan bukatanka, ba sai ka shiga cikin wani trouble ba, ka je ka addabi mutane ba. To shine magana.
To akwai yiwuwar a ƙarshe, saboda lokaci ya ɗan fara hararan mu a cikin shirin, wani tabbaci zaki ba mata da matasa, musamman masu kallon mu yanzu da kuma waɗanda kike jagoranta, a idan aka kafa wannan gwamnati da kuke ta hankoran ganin cewa ta kafu, za su samu abubuwan yi?
To, da farko dai muna fatan Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima, in sun ci wannan zaɓe suka zama shugabanninmu, mun san alkawarrukan da suka ɗauka za su cika. Saboda yadda na gaya maka, ba magana ba ne.
Sun faɗa kuma sun aikata kun
Sun faɗa, sun aikata, kuma suna ɗaya daga cikin mutanen da an yi gwagwarmaya da su. Sun san me yake faruwa a ƙasanmu, sun san yadda za su ɓullo da waɗannan matsaloli. Saboda haka ba daidai ba ne mu ce in suka hau mulki za su yi uwar kunnen uwar shegu da matsalolin da suke addabanmu a ƙasar nan, musamman ma yanzu da kowa ya riga ya gane bakin zaren. Me yasa na faɗi haka? Shi siyasa yanzu ya zama a ko ina yanzu ka je Sai ka samu siyasa a ciki. Hatta malamai yanzu sun shiga siyasa. Me yasa?
Sosai.
Saboda idan suka zauna suka yi shiru, abu ba zai tafi daidai ba.
Gaskiya ne.
Fili ne da kowa zai iya contributing, ya ga Ya ba da gudunmawan shi.
Ya ba da gudunmawa.
To saboda haka ba mu da shakku akan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima.
Da Kashim Shettima.
Mutane ne da suka yi fice, suka nuna su daban suke, ba su da fatu.
To.
Kuma in Allah ya yarda za su samu wannan nasara.
To kuma kuna ganin alamar nasaran dai a
Nasara namu ne, insha Allah.
To, to sai ni fatan da zan yi, Allah ya zaba mana shugabanni na gari kamar yadda kika faɗa.
Eh, insha Allah. Amin, amin, amin.
To muna godiya da wannan lokaci da kika ba mu. Kusan wannan shine iya lokacin da aka ɗibar wa shirin, kuma za mu so watakila nan gaba kafin zaɓe ki sake dawowa.
To alhamdulillah.
In kuma bai yiwu ba, to bayan kun samu nasara ɗaya
To alhamdulillah. Na gode.
sai mu zo mu sake duba yadda za a aza Najeriya ɗin a tafarkin da ya dace.
Amin, Allah ya ba mu sa'a, kuma ƙasanmu Najeriya Allah ya kawo zaman lafiya.
To To Allahumma amin.
Allah ya ba mu sa'a.
To masu kallon mu duka-duka, a nan za mu ja linzamin shirin, kuma iya lokacin da aka ɗibar wa shirin kenan. Kuma na tabbata kun karu, kuma kun tabbata na san kun yadda da ni cewa lalle yar gwagwarmaya ce kuma jajirtacciya ce akan wato wannan hankoro da take na samun ci gaba a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. To duka-duka a nan za mu ja linzamin shirin. A madadinta da kuma waɗanda tawagar da take tare da su da kuma waɗanda suka naɗi shirin kamar Hassan Suleiman wanda ya naɗi wato wannan faifai kamar da ku gan shi, da kuma Mr. Emino wanda ya sada mu da ku. Ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.